أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم على جميع العالمين سوى النبيين والمرسلين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يسر ولا تعسر. A yau muna 5 ga watan Rabi'u Sani, wata na huɗu kenan a jerin lissafin watannin musulunci, hijira 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan 10 2023 miladiya. Kamar da aka saba, mun haɗu a nan masallacin Isa Mai Kore domin ci gaba da karatun littafin wato at-Tirmidhi, Abu Isa at-Tirmidhi. Da yake malam Allah ya kaddare ya samu dawowa lafiya, lallai saboda yanayi na abubuwa na jama'a sun yawa, ba su samu damar isuwa ba ko yau, sai kasance za a taɓa karatu dai koyo kayan zuwa wani sati insha Allah. Garin ya fara wannan mahallin nan na abin da ya shafi ɓangaren waton bayani akan kitabun nikahi, tun da farko ne na aiki ƙara murmur shi idan ya fara da shi ya haya za an fara shi gashi ba akwai nisa ba, kuma ya kasance ya zo ya tarbe shi tsakiya. Bisa ga haka muka yi shawara, aka yi nazari cewa dai a taɓa wasu bayanai maimakon wannan karatu ɗin. Sati mai zuwa Allah ya kama laya, amma da ya zo sai ya ɗora ga wannan ɓangaren na abin da shahi kitabun nikahi ɗin. Kuma da abubuwan da muka sun mai magana akan su, akwai abin da ya shafi ɓangaren sallah, akwai abin da ya shafi kuma ɓangaren abin da ya shafi gehen sallah da tsarki, da kuma gehen cikon bayanin da muka fara a satin da ya gabata, sati 3 da suka wuce da maulidi, sai ya zan lokaci ya kule ba isai ba, kuma sai ya kasance wani sati ba ga a yi cigaba da karatu ya a ce kuma an waton yin ci gaba da bayani abin da ya shafi ɓangaren maulidi ɗin, sai aka ce a cigaba da karatu. To ban san wanda ya kamata mu fara ba, ko mu fara bayani akan gehen maulidi cikin wancan bayanin, ko mu shiga bayani kai tsaye akan abin da ya shafi sallah. Eh, ni a shawara. Eh, ba ku ce koyi ba, ko kuma mun zaɓin kenan. Ina ganin bari mu isa bayanin nan na abin da ya shafi maulidi nan da aka fara, saboda jama'a mutane ne bayani akan wannan, kuma na ga ga alama da mutane sun yi son da ishe shi din gaskiya. Bari mu irin shi in lokaci na ba mu, kaga sai ya kasance wani sati in Allah ya kaddara sai mana da dora a wajen babin nikahi din. To kamar wani bayani ya gabata dai, mun so bayani akan abin da ya shafi ɓangaren maulid da hujjojin yi ne da maganganun malamai da kuma abin da ya shafi asalinsa. A karatun da ya gabata za mu ɗebo kaɗan, mun yi bayani akan abin da ya shafi ɓangaren cewa shi maulidi wani annabi sallallahu alaihi wasallama, to asali fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fara maulidi, shi ya fara farin ciki da samuwarsa. Wannan kuma a hili yake a lokacin da ya kasance duk atanin yana azumi.
Sai sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mun ga dukkanin atanin kana azumi. Sai ya ce, to abin da sadaka azumi wannan ranar saboda zalika yawmun wulidtu fihi, saboda yini ne wanda yake rana ce wajen ranar an kahiye ni, dan shi nake azumi, ina girma da wannan ranar, ina murna da kuma wannan ranar. Wannan malamai sun ce wannan ishara ce na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan yayi maulidi, yayi murna da farin ciki da girmamawa da ranar an kahiye shi. Ashe kenan akwai dama a girmama ranar da an kahiye shi din da kuma watan da an kahiye shi. Haka kuma bayani na biyu, ɓangaren abin da ya shahe ranar Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin fallatar ranar Juma'a da abubuwan da ke raita. Sai cikin wannan falla yake cewa wannan yini ne aka halarci Annabi Adam alaihi salam. Dan shi na ranar take da girma, kuma Annabi na girmama ta, yana mutunta ta, yana farin ciki da wannan ranar. Ashe kenan sai aka gano shi ma wannan hujja ce akan Annabi sallallahu alaihi wasallam na murna da farin ciki da girmamawa da wata rana wadda an ka sami wani abu mai muhimmanci ga addini, musamman samun wani annabi irin Annabi Adam alaihi salam. Aka ce ashe kenan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan. Bayan haka nan kuma Ibn Hajar ya ƙara hujjar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya zo lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya kasance ya ga Yahudawa suna azumtar ranar Ashura. Sai ce, ya an kai haka da muke yin azumi ranar Ashura? Sai suka ce saboda ranar Ashura rana ce mai kyau, abin girmamawa, wadda ake farin ciki a kanta. Don shi muke farin ciki, muna wa yaran mu ƙawa, muna azuminta, muna girmama ta, saboda yawmun salihun, yini ne mai kyawu na ƙwarai, wanda yake waton yini ne wanda yake Allah ya halaka Fir'auna, ya tsirar da Annabi Musa alaihi salam daga sharrin Fir'auna. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ai nahanu ahaqqu bi Musa minkum, mun yi ku cincinta mu girma da radda an ka tsirar da Annabi Musa alaihi salam. To shi ma sai azumci wannan ranar, yana girmama ta, yana abubuwa ibada cikin ta, yana umurta da Allah ta iyali a cikin wannan ranar da abubuwa da farin ciki. Ibn Hajar ya ce wannan na tabbata mana akan cewa kenan hujja ce ta lalle ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kula da zamani mai muhimmanci ya bashi muhimmancinsa, yake kula da ta'asiri na zamani da lokaci kuma shi ba shi muhimmancin nasa kuma ya karaba shi. Wannan ashe ya gwada mana ana girmama wata rana mai muhimmanci idan wani abu mai muhimmanci ya faru a wannan ranar. Wannan sai ya kasance ashe kenan kuma wa'yancan azuman da ake yi, kaga na Ashura duk shekara shekara ake yin su, ba so ɗaya yayi ba, ba za a ce so guda kawai za a yi. Haka shi ma azumin da yake yi atane yake yi, mafi yawan atane atane shi na yi. Haka nan kuma shi ma Juma'a, haka durar Juma'a yana girmama da ranar, yana faɗin fallata, yana girman sheta, saboda ta kasance rana ce wadda an kahi Annabi Adam alaihi salam a cikinta. To ashe kenan duk da an ka samu wani abu mai muhimmanci ga addini ana girmama wannan ranar. To ballantana irin ranar da an ka sami hayyatar kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan malamai suka ce hujja ce ta yin maulidi. Wannan dai bayanin sai gabata, mun ya ɗebo shi ne kawai don mu yi shahida akan abin da za mu ɗora a kansa na maganar maulidi. Da kuma magana da malamai suka kawo ta ayar Qur'ani, nassin ayar Qur'ani can da Allah ke cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Rahama Allah nan da kuma ni'imar da Allah ya muku nan, tafallar da ya muku nan da rahamarsa, to akan haka ku yi farin ciki. Allah ya umarni da a yi farin ciki da ni'imar da Allah ya yi muna. To kuma can ya ce kuma da kuma fallar da Allah ya mana da kuma rahmar da Allah ya mana, to mu yi farin ciki akan rahmar da Allah ya mana. Malaman tafsiri suka diba suka yi tafsirul Qur'ani bil Qur'an, shine a duba a gani to meye rahaman nan. To sai an ka duba aka ga a can aya ta suratul Anbiya, aya ta 107, Allah ya cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai face kana rahama ga talakai gaba ɗaya. A wata aya Allah ya cewa bil mu'minina ra'ufur rahim, ra'ufun ne rahimun ne bil mu'minina. To.
Da sai gashi Allah subhanahu wataala ya ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rahama, can kuma ya ce a yi farin ciki da samuwar rahama. Aka ce ashe wannan kenan a yi farin ciki da samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake su masu tafsiri suna fassara su ce rahaman nan da fadalar nan ana nufin Qur'ani da kuma musulunci. Wasu su fassara su ce kuma musulunci da sunna, wasu ce kuma Qur'ani da abin da ya shahi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗaya ne, farin ciki da Qur'ani, farin ciki da Annabi sallallahu alaihi wasallam dan shi ya zo da Qur'ani. Farin ciki da musulunci, farin ciki da Annabi sallallahu alaihi wasallam dan shi ya zo da musulunci. Shi ma a musuluncin gaba ɗaya shi a cikin musulunci ne. Duk wanda kai imani in baka imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ba, wannan imanin ka bai yi ba. Ashe musulunci bai cika sai da shi. Ashe cewa a yi farin ciki ko da an ɗauki cewa rahama na ana musulunci ga wata wasara, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi. To balantana wasu ba sun wasara kuma suka ce ana nufin kuma rahaman nan ana nufin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi kenan magana ta ƙare. In dai aka ji sunna aka yi, ai shikenan. Ashe ai farin ciki da samuwar sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya annabi shine sunna din, aikin da yayi da maganar da ya wadi da abin da ya ga ana yi bai magana ba shine sunna din. Saboda haka shikenan kaga an sha ruwa lahiya. Ashe kenan dai ala ayi halin wannan aya ba ta hita daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi a garo masa a yi farin ciki da samuwarsa. Wannan abin malamai suka ce kenan, kuma malaman tafsiri da dama sun faɗi haka. To inda muke za mu tashi wajen malamai wanda suka taya akan cewa ana yin maulidi. Bayani ya gabata, shi maulidi ba cewa an kai wajibi ne dole sai kai ba, ma'ana wai siffa ta taruwa ce. Amma maulidi ta gehen son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama shi, farin ciki akan samuwarsa, shi wannan wajibi ne koyo shi, bayani ya gabata. Amma tara mutane a taru a ce sai ayatar maulidi ba shi an kai wajibi ne ba, malamai ba su ce wajibi ne ba. Amma musanya shi kan yana iya zama haramun, kuma za mu gani cikin malamai suka faɗi cewa ba a yi ne to haramun nan, amma cewa sai kayan shi kuma to shi kuma ba wajibi ne ba. Saboda cewa in ka ce ba a yi maulidi kamar ka musanta abin da yake ba a yi ijma'i akan karhanci ne ba ma, balantana ma haramci ne. Ba su ce haramun nan ba in ba an samu haɗuwar mata da maza ne ba, inda suka ce haramun. Ashe duk abin da aka yi saɓani gare shi ko da na haramci ne, wasu suka ce haramun, wasu suka ce halal, to in kai aiki da gehen halal, wanda ya gani ka ya musanya ma musanya ta haramun, shi ma ya haramun. Kuma wanda yake bayyane da bayani na malamai, musamman cikin yawon suna shi ya ga bayani da kuma sauran malamai. Wannan bayanai yake. Ashe musanya ka ce ba a maulidi haramun na hake ba, ba da ta hake ba, ba da wani hake ba, saƙon Allah na hake musanya cewa ba a maulidi. Don yanzu aka tsada ka cewa kamar na ga ce ba a yi ne haramun na, ba ka da za ka kawo shi. Ba ka malami guda da ya ce gashi ya ce haramun na, in ba an samu haɗuwa haramci ciki ne ba. Sai dai wasu ce makaruhi, wasu ce ja'izi, wasu ce kuma mustahabi. To makaruhi ko ba haramun ne ba. To ballantana dai mahi yawan malamai wanda suka ce akan zama ne mustahabi ana samun lada su suka yawa. Mun ce za mu haɗu malamai ko da 20 ne ko kuma 10, saboda ba sai mun haɗi wa'anda suka zo baya baya ba. A yau su a faɗi manya manyan malaman duniya ta san su, da an haɗe su an san su kuma an yarda da su, ko kai baka yarda da su ba wani ya yarda da su. Ke balantana ma Allah ya taimaka an samu ma cikin wa'anda kusan kowa ya yarda da shi, har me musanya ba a maulidin nan ya yarda da shi. To da shi mun ka fara, shine wa na ɗaya Ibn Taymiyyah rahimahullah. Shi ya tayi aka ana maulidi, ya ce in an ke maulidi ana samun lada. Ya faɗi wannan a cikin littafinsa da ya samu suna fi kitabihi Iqtida Siratil Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim. Cikin littafin da ya faɗi haka, wanda ke an dabo cikin Alfatawi ne fatawi nashi, babban littafin sa nashi na fatawoyi, ciki aka ɗau ga littafin. To cikin wannan wurin sai aka mai littafi guda, saboda littafin shi wancan nan fatawi ne yawa gare. Wannan littafin da an mai su aka guda aka mai shi ciki a wannan Iqtida Siratil Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, to ciki ne ya faɗi ga magana. Shi Ibn Taymiyyah fa ƙarni na bakwai an kai shi, kusan yanzu yana da shekara 700 da wani abu da rasuwa fa, ba fa na shekaran jiya ko kuma jiya ba. Kuma babban malami ne, duniya ta da shi.
Ba za a ce bai da kurakurai ba, don kowane malami bai da kurakurai ne da ina daidai ne, amma dai daidai ne ta hewa linkin ba linkin. Su Shehu Usmanu suna kawo hujja har da almajiransa da kuma shi da kashin kansa suna kawo hujja da su, kuma su ce musu rahimahullahu, irin su Ibn Qayyim da irin Ibn Taymiyyah da irin su. Ashe kira ana kawo hujja da maganar su. To cikin littafin sa mai wannan suna, wanda yake shi littafin wanda gare ni ko wanda gare mu ɗaba'a na farko ne, wanda yake an buga ta hijira na 1424 daidai da 2003 na miladiya. Kuma inda an ka buga shi maɗaba'a ta Darul Minar Alƙahira, wadda ke can Ƙahira take a can Misira, ƙasar Misira, sai aka buga littafin. Abin da ya samu faɗi maɗaba'a kafin mu faɗi shahi, kuma muka faɗi inda an ka buga ta da shekarar da an ka buga ta, saboda daga baya su masu inkarin, masu musanya cewa ana maulidi din, sun ga cewa wanga abin bai musu daidai ba, saboda ga shugabansu wanda shi sun ka dogara da shi 100% ya taho ya ce ana yi, sai sun ka ɗaɗɗabe wannan maganar. Shi yasa wata shekara da aka faɗi cewa, muka faɗi cewa ana yin maulidi, ga shi ga hujjoji inda ya faɗi ana yi, muka ɗauko littafin nashi ma gwani, sai wasu suka ɗauko littafin nashi suka ci karanta, suka ce gashi nan ƙaryata an kai mai, wannan magana babu ta, iyaka an laƙa mai kawai an ce shi ya ce, amma shi bai faɗe ta ba. Allah da iko ne, shi kuma babban malamin su wanda aka yake a nan Najeriya yake, shi kuma yana cikin manyan ɗaliban Ibn Taymiyyah, masu ma'ana masu bin ra'ayin Ibn Taymiyyah 100%. To shi ko ya littafi mun sha da bugu na farko, sai hito ya raba gadama, ya ce to na ji ana ce ku ce wasu na cewa wai cikin littafin nan babu wannan magana, ko sun ce akwai ta. Ya ce to tabba akwai ta, shi nashi bugu akwai wannan magana inda Ibn Taymiyyah ya ce ana maulidi. Ya dogon bayani kuma. Sannan bayan haka nan kuma ya ce daga baya wasu 'yan zafi ne a can Saudiya suka cire wannan wurin inda ya ce ana maulidi ne. Ga alhamdulillah sai garraba ta jayi, da sai a ta muhawara sai su ce ai mun ka buga namu littafi daban, mun kana bai. To alhamdulillah sai ya faɗi wannan. To rashin na azamu faɗi maka waɗannan maɗaba'a da kuma shekarar da aka buga ta da inda aka buga ta, saboda in ba nan bugun na gare ka ba, to ka samu irin wanga bugun nawa ga maɗaba'a, don za ka ga maganar kai ya zama wanda gare ka wanda aka shirya wancan maganar ce. Da ka diba shahi na cikin fasalin da ya sa fasalun fi ta'azimi ma lam tu'azzimuhu ash-shari'atu, fasali ya musamman ya ce mai bayani akan abin da girma abin da shari'a ta girmama ba, shi ba da ba girmar da abin da shari'a ba ta da girmama shi ba, amma duk abin da shari'a ta girmama suwa, to kai ne ya girmama shi kana samun lada. To wannan fasalin na ce kulla akan wannan. To ya kawo abubuwa da dama inda yake ga su shari'a ta girmar da shi su, amma lokacin annabi ba a yi su ba, amma ya ce in kai su kana samun lada. To gaske sai kawo ga matsalar maulidi. In ka duba shahi a cikin wannan madaba, shahi na 268 zuwa shahi na 270, to ga abin da ya faɗi da baki ne, lafazin wanda ya rubuta wanda rubutu yake, ya ce wa kazalika ma yuhrisuhu ba'd an-nas imma muzaharatan lin nasara fi milad Isa alaihi salam wa imma mahabbatan lin nabi sallallahu alaihi wasallama wa ta'ziman lahu, wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al-mahabba wal ijtihad. Ta'al bidai abin da ya faɗi kenan. Yace abin da mutane, sashen wasu mutane ke aikatawa, ko dai suna aikata shi don koyi da nasara saboda miladin Annabi Isa alaihi salam, suna Kirsimati duk shekara, suna ganin wannan ranar, sai ya zama musulmi suna kama haka nan, suna girma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna murna da wannan ranar ta haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a suna yi ne saboda abin da ya shahi son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma girmama shi. Ya ce to ala ayi halin dai, in sun yi dan koyi da Yahudu da Nasara dan suna murna da haihuwa Annabi Isa, in kuma sun yi dan son Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma girman shi, ya ce wallahi wallahu qad yusibahum, ya ce haƙiƙa Allah yana ba su lada. Ya ka ƙarshen magana kenan. Don masu inkari sai suka yi koyi da Kiristana, to shi ya san da haka. To rashin ya ce to ko yaran koyi da Kirista kai babu komi, dan alhikmatu dalatul mu'min aina ma wajadtaha fa huwa ahqqu biha. Ita hikima fa kusan tana bace wa mu'mini bai gare ta ba. To amma duk inda ya same ta, to ya riƙo abiti tashi ta shi har tinjinta da abiti tashi ta. Saboda dan haka kiristoci sun yi wani abu na girmar da Yahudu da Nasara, In kuma kace bari ke girma da annabin ka sallallahu alaihi wasallama, in dai ka yashi a daidai mataki na shari'a, to kana samun lada, in ji Ibn Taymiyyah rahimahullahu, haka ya faɗi shi gaba ɗaya kenan. Ashe kenan mai cewa akwai da gudu da nasara bai fahimci maganar Ibn Taymiyyah ba, ko kuma bai karanta littafin Ibn Taymiyyah ba, don ya raddi akan wannan matsalar. Bayan haka nan wajen wuri bai shi da faɗi wannan magana cikin ta cewa ana samun lada, ya kuma faɗin wata magana ta biyu, amma kuma nan sai ce wato Allah na ba su lada akan wannan soyayya nan da sun kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama don son sa, wal ijtihad, kuma ijtihadin da sun kai ƙoƙari, sun kai ijtihadi, suka hidda hukunci na cewa su kamanta shi da bari su ma su yi murna da samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Yahuda da Nasara ko kuma Nasara ke murna da samuwar Annabi Isa alaihi salam. To kowane ijtihadi sun kai suna samun lada. Yace da Allah bai, amma ba akan biroyin da suke cikin wannan abin ba. In su biroyi cikin wannan abin na haramun, wannan kan an san haramun na sun kai, ko a wurin maulidi ko ba wurin maulidi ba, wannan kan bai da kyau. Amma in dai sun yi don son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girman shi, ko kuma don koyi da wurin da nasara, to suna samun lada akan wannan. Sannan kuma cewa bayan ya wata magana kuma cewa wa ma amalahum fiha min husnil qasdi wal ijtihadi yurja lahum bihi al muswat. Yace tare da dai abin da suke tare da shi na kyakkyawan manufan nan tasu da ishiyar nan da sun kai, ya ce lalle dai ana tsammani gare su su samu lada akan wannan. Sannan kuma cewa kuma wata azimul maulidi, ya ce girman da radda an kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wata hazu masuman, da kuma ɗauka ce kamar wani rana ta buki, ta murna, ta farin ciki, kada ya fa'aluhu ba'd an-nas, ya ce sashen wasu malamai suna aikata shi, wasu mutane suna aikata shi. Yace wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, sai ya kasance shi wanda aikata a cikin wannan aikin da ya na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, taruwa a yi murna da samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce yana lada mai girma. Yace ajrun azimun, lada mai girma gare shi, li husnul qasdi, ya ce saboda kyakkyawan manufa tai, wata azimihi, da kuma kyakkyawan girma ce da yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kamar kallon tulaka, kamar da gamar sai muka can tun na ta maka bayani akan wannan. To wannan taƙaice kenan maganar da yake ne, in mutum na so ya duba ya gani don ya samu ƙarin bayani yadda ba sai wannan, don ya ƙara bayanai sosai waɗanda suka kuma wasu inda bayani mun kawo, illa mun kawo a taƙaice muhimman bayanai waɗanda sun isa ga mai hankali ya gano isharar da aka mai. To bayan haka nan sai na biyu wanda za mu haɗa mu shiga gare shi ne mu dawo gida kenan. A Sheikh Usman bin Fodi takabar Allah bi rahmatihi, a cikin littafin sai ya sunna, abin da yasa shi ba mun fara shi mun kawo shi tare da kuma mun so mu kawo malaman da ya kasance sun yi shekara a ƙarshe suna cikin ƙarni na 10 kenan, sun yi shekara 500 da rasuwa, amma haka kawo shi Usman dan gida saboda abin da yasa duk masu inkari suna cewa sun yarda da shi Usman bin Fodi. Shi Usman Allah mishi baiwa da kowa ya yarda da shi, dan ko shi ɗariƙa za ka ga cewa ya yarda da shi, yana cewa shehu nashi ne, amma ya ce ya sunna ma shi yawa shi don sunna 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 da abin da ya kamata hakan. To kuma hakan na shi Usman na kowa na, kuma duk mai son da sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi hanyar shehu yana samun tsira, in ku ya kauce mata yana samun halaka. Dan shehu ya kawo bayanai sosai sosai akan abin da ya shahi ɓangare na abin da ya shahi sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da yake ba sunna ne ba. To cikin littafi ne Ihya Sunna da cikin littafi ne kuma Bayanul Bid'a Shaytaniya, duk ciki yayi magana akan abin da ya shafi ɓangaren maulidi. Suna kawo sai su tsame daidai da suka buƙata, sai su talhisin magana, ba su hidda abin da cewa amma wace ga wannan matsalar ba. To sai kasance nan za mu ɗan kawo a taƙaice shi ma abin da shi ya faɗi, wanda shi ne fahimta ce da fahimtar sauran magabata akan abin da ya shafi ɓangaren maulidi. Sai yake cewa idan ka tambaye da kace menene hukuncin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a rana a yi murna da farin ciki da haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ranar 12 ga wata a taru a yi maulidi, ya ce to zan ce maka malamai sun yi saɓani a kai. Wasu sun ce bid'atun makruhatun, bid'a ce makruhiya. Haka wasu sun ce makruhi, sun ce ya ce makruhi abin da in ka yi shi baka lada, amma in baka yi shi ba kana samun, in ka yi shi ba baka zunubi, in ka aikata shi baka da zunubi. Saboda daidai aikin ka cikin wanda ka yi shi nan, wannan aikin da ka yi, ƙoƙarin aikin da ka yi, niyyar aikin ka, baka da abin da shahi lada akan wannan. Amma kuma in ka bar shi kana samun lada.
Kenan haka nan sai a ce bari ya hikin to kaulin wasu malamai kenan. To wannan kaulin za mu duba mu gani, to shi a daidai dan cikin kauluka aka samu kauli akwai wanda as-sawaba a ce wanga mashhuri, wanga shi as-sawaba, wanga kaulin shi an ka zaba. To shi Usman sai ka mana wanga makarihi, ya ce sun ce wasu sun ce makarihi na, to kaulin su ba daidai na ba. Sai ce wakila, amma wasu malamai sun ce inna sawaba anna amal mawlid sharif an-nabawi min nabi al-hasan al-manduba. Yace amma su ko wasu malamai sun ce abin da addaidai, ka ji ga magana fa, abin da as-sawaba, abin da addaidai cewa aikatar da maulidin annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin bid'a mai kyawu wadda ake samun lada an kai ta, mai kyawu wadda aka samu lada mandubiya. In an ce mandubi, abin da in ka aikata shi kana samun lada, in baka yi shi ba ba a baka zunubi. Shi kuma makarihi in baka yi shi ba kana samun lada, in ka yi shi kuma ba a baka zunubi. Ka zunubi kishiyar juna kenan. To ya ce abin da as-sawaba ba wancan kaulin ya ce makarihi ne ba shi as-sawaba ba, abin da as-sawaba zama ne abu mai kyawu wanda ake samun lada an kai shi. Yace shi a daidai wani kaulin, ashe mun samu kaulin as-sawaba, wancan kaulin ba shi a daidai ba, wanga a daidai kenan. In ji wa? In ji Shekuna Usman bin Fodi ta gama da Allahu bi rahmatihi. Bayan haka nan kuma ya ce amma in idza hala an kulli ma'asiyati, in ya tsira daga dukkanin sabo gaba ɗaya, ya zama abubuwa na harama a cikin sa. Wannan dole sai an kaidi da wannan, don haɗuwar mata da maza ko kuma aiki na sako shi ko wurin maulidi ko ba wurin maulidi ba haramun ne. Da bai a ce dan kai maulidi shi gida a ce kai ya zama halal. Ko cikin sallah an ka ce wanda jibi haramun haramci ne nan, ba a ce kana sallah shi kenan ka jibi haramun ba kai haramun ba, ai haram na ko ina kai shi ko. Saboda ka in hala an kulli ma'asiyatin kenan, in ya zam babu sabo a cikin sa. To wannan kuma da shewa kawo kila, na ji wannan cewa wai Shehu Usman ya kawo kila ne wai saboda wai littamaridi, shi ga tamaridi sai ɗauko wani hukunci sai Imam Bukhari sai ya azuma Shehu Usman ya ce wai da mai Buhari shi sa ƙa'ida a cikin littafin sa ko shi a Sahih Buhari al-Jami' Sahih na Imam Bukhari cewa in ya faɗi magana ko ya kawo hadisi in ya ce kila an ce, to hadisin yana gwada bai inganta ba. Saboda haka ya dai kawo shi ne kawai don ka sa akwai hadisi. To sai ya ce wai Shehu ya kawo kila na wai ya gwada cewa wai wannan magana bata inganta ba. Ya ɗauko wancan hukunci ɗaya azama wancan, kuma ya mance da cewa Shehu ya yi inna sawabuha, haƙiƙa abin da addade wakila wasu malamai sun ce haƙiƙa abin da addade. To Shehu shi abin da ya kari nan ya kamar sabanin malamai dan mi dan kowane ka ɗauka kai aikin shi ka daidai, kamar da ya ishara tun farkon littafin sa, kamar da bayanin suke ta yi. Ba ya kawo shi na bai gwada cewa wai a wannan ƙaunin rauni gare shi ba, a'a dai ya kawo mana sabanin malamai ne, wasu sun ci gaza wasu sun ci gaza, amma ga abin da asawa ba. Bayan haka nan kuma can gaba kaɗan sai shi ya kuma cewa idan ka tambaye ni ka ce menene hukuncin wanda ya dafa abinci kawai yake da mutane kuma ya ruhin maulidi da wannan abinci ne, yana ruhin maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce to zan ce maka qultu innahu bid'atun makruhatun aw mandubatun huwal mukhtar. Zan ce maka bid'a ce makruhiya ko kuma mustahabbiya kenan wanda aka samu lada in an kai ta, waccan ko in kai ta aka samu lada. Kaga magana biyu kenan. To sai ce kaulin ga na ƙarshe cewa mandubun ana samun lada an kai mustahabiya ce wa huwa al-mukhtar, ya ce wanga kaulin shi an ga zaba, shi an mahihici, shi an ga zaba. To kaga kai mai cewa ba ai Shehu da kai da ya ce kaulin shi an ka zaba, can kuma can kauli ya ce shi as-sawaba. Amma inda kawo karhanci bai ko ce mashhuri ba ko ya ce shi an raji ko bai ce ba, ya ce wasu sun ce makaruhi na kawai. Amma wanda suka ce zama ne mustahabi ana samun lada shi as-sawaba, wanda suka ce ko abinci kai hakira kaldo hakira wata idan nihu maulidi, to kaulin da suka ce ana samun lada in kire su kai ba su na abincin nan don maulidin annabi, don murna da samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kana samun lada. To wannan kaulin shine al-mukhtar, zababben kauli wanda a mahihici. To ina magana cewa ka ce Shehu wai ba shi ala'ayi ne ba, ai tun da kama ƙaunin asawa ba wanda a daidai ana samun lada, wannan an ka zaɓa ana samun lada, wancan kuma da ba an makarihi bai kama ga matsayi ne ba. Amma can ƙarshe ƙarshe sai yake cewa mai madakala ya ta akan na farko cewa makarihi na shi ya ta akan wannan, amma ba shi a daidai ba kenan. Amma abin da an zaɓe Na kasancewar al-mukhtar shine ana samun lada. Amma wani malami Madkhali Ibn Hajji cikin Madkhal nashi ya ce a can makaruhi na, ko shi bai ce haramun ba. Amma kuma shi ke mai madkhaluha shi ya kawo da cikin wannan littafin, kuma shi ma cikin Ihya'us Sunna yake cewa abin da ya kamata in wannan wata ya shigo ka girmama wannan yinin na maulidi, na watan na maulidi, ka girmama shi, ka ƙara abubuwa na alkhairi da abubuwa na samun lada a cikin wannan wata ɗin. Kenan kai aika alkhairi cikin wannan wata. To ashe wanda ya kira mutane ba su abinci sadaka, ya kira mutane aka je aka taron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka akhlaq dabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tarihin rayuwarsa, aka wace, aka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi addu'a, karatu Qur'ani, ashe ya aika da alkhairi kenan. Wannan kaya ko shi hal ya ce aka ana yi shi taro ya hagarin ba sai an yi ba, shi an makaruhi, kuma ko shi makaruhi ya ce ba haramun ba. Duk inda ya ce haramun to yana nuhin in ya kasance an haɗa mata da maza. To an yi magana ce sosai sosai, akwai inda ya kawo haramci, amma da an ka bi cikin magana ce sai an ga abin da ka nuhi dai yana nuhin in an ka samu abubuwan haɗuwar abubuwan na haramun ciki, nan ne haramun yake. Har suka rufe hujjar cewa wai Shehu ya ce ai saboda ai duk abin da salaf ba su yi ba wannan abin ba a yi ne, sannan biyar salaf shine aula, bal huwa wajibin, shine wajibi. To ai Shehu bayanin da aka maka, biyar salaf shine wajibi ga abin da a wajibi kan biyar su kuma shine a mahimmanci aula an ka ci. To khilafal aulaha cewa an kai ya haka bi su, to in baka bi su ba baka yi laifi ba ga wasu wurare. Duk malamai haka sun ka tayi, suka ce ba duk abin da kun shi ya kawo cikin sunna, ya ce ba duk abin da magabata ba su yi ba za a cewa in wanda suka zo baya suka yi shi, in dai malamai ne ko da suka kai matsayin su yadda hukunci suka yadda wannan hukuncin, ko da ba same cikin ƙarni ɗaya na biyu na uku ba, to ba duk abin da aka za a ce ma wannan abin bid'a ba. Sai Usman haka ya ce. A shekiran cewa da ya aula ba yana gwada cewa ba a yi ba, tabbas biyar salaf shine mahiyaci kuma shi a wajibi ga abin da yake wajibi. Amma duk malamai sun tiya akan cewa ba duk abin da magabata ba su yi ba, salaf ba su yi ba, in an kai shi yanzu aka ce shi bid'a ba mara kyawu ba. A akwai mai kyawu, akwai mara kyawu, akwai makaruhiya, akwai ja'iza da sauran su. Duk malamai sun tiya akan wannan. Sai ƴan ƙwararri wanda ke shazun wanda ka cewa a dukkan bid'a bata ce, kuma ko su dubara su ɗaliban su, sai su raba ɗaliban karatu su gano, kuma sai ya kasance su koyi musu wasu abubuwa. Shi ko ɗalibi kawai saboda son da yake na shugaban nan nashi sai ya tsati haka nan kawai. Amma ga hakikani ba hakan na wasu ba sun ce akan akwai bidiyoyin da yake masu kyawu na, amma sun kai musu dubara sai ya ce wai wasila, wai ba bid'a ta wannan wasila ta. In aka musu kace to ara musabaka ya an kai ce ta wasila ta, wai tsani na sa yaro dage wurin karatu alqur'ani, ba bid'a ta ba. In aka mai cewa ana kiran sallah, ana sallah speaker, a yi kiran sallah ko kuma a sallah speaker jatara nan bai yi ba, kai da an liman gazan kana ɗauka sautin ka sai ce ai wannan shi ma wasila ta. To wasila ina annabi ya ce kullu bid'atin dalala, amma banda wasila. Ya faɗa mana ina ga ce haka. Ashe kenan kullu bid'atin dalala, eh, amma in ta zan bid'a mara kyau, akwai mai kyau kenan. Dan wasilin taka da haka din wasilin taka, ai shi ma maji wasila na. Sai mu ja sunan bid'a wace mai to shikenan wasila ta mai kai ka zuwa ga son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasila ta mai kai ka zuwa ga girman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasila ce tsani na mai kai ka zuwa ga ka jawo hankalin mutane zuwa ga aiki na alkhairi a watan da an kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wata dabaruwa in kai dubara kai wasu ba dubara din mutane suna kallon ka, eh li aka ka sai cewa wasila ta dubara ta kawai. Sai duk wanda ka jira cewa wai ba a bid'a, ba a bid'a, duk bid'a mata ce, amma akwai wasila. To wala bid'a da yake bihi mai kyawo da mara kyawo, iyaka ya koye muku naku dan ba ku san me aka ce ma wasilar ba, ballantana ku gane mace da cewa bid'a mai kyawo ko mara kyawo. Sannan ƙarar ƙarar gashi Ibn Taymiyyah ai haka ya kawo. Babu na kulla musamman akan cewa shi ya ce akan bid'a ba bid'a ko shi ba ai, amma tare haka nan shi sai ya kawo cewa wannan ana samun lada gare shi, amma sai bai ce bid'a ba, ya ce a wannan abin shay'un abin nan, to ai su da ya faɗa mana menene shi bid'a, amma wani iri mustahabbiyar bid'a wadda aka samu lada akan ta. Saboda haka addini shi ba za a yi shi da ra'ayi ba, ba za a yi shi da kai ba, sai dai a kawo shi mazaki na shari'a bisa ga wajen gurin malamai sai a tabbatar shi. Wanda ya tabbata a tabbatar sai, wanda bai tabbata ba kuma sai a jaye shi. Da a ce muna magana akan bid'a da sunna ne, da sai mu yi dogon bayani akan wannan. To amma na san wata za a samu muhalli mustaqillan a yi magana akan albid'a Meye biɗa, meye sunna, da kashe-kashenta da bayaninta. A gane ba shehu ɗaya ce akan kashe-kashen bidiyoyi ba, kusan duk malamai tun daga sahabbai har zuwa lokacin na yanzu kowa ce akan wannan, sai dai ya ɓoye maka kawai wani shi bayyana ta salata ya ce wasila ko abin da ya kamata haka. To wannan dai mun kawo mana cewa Dan Fodiyo ga ra'ayinsa a cikin Ihya'us Sunna da cikin Albiri'i da sauran littattafai akan cewa lallai shi dai wannan maulidin nan ana yi. To bayan haka nan kuma Shehu ya wata magana kaɗan ta jawo hankali wajen gehen bid'an nan dai. Dai gwada muka cewa dai don mu gane cewa da ya biɗa makruhiya da biɗa mustahabiya kuma shi asawaba, musamman maganar daidaita. Sannan bayanin mai cewa ba a yi shi kuma ya musanya ya ce ba a yi har ya ce haramun na shi abba daidai ba kuma shi aka ta haramun. To ciki ya sunna shi ke cewa saboda ya ce ya ku yan uwana ku sauwaƙa, ya ikhwani, ku yi sannu sannu, hadakumullahu, in kuna son Allah ya shirye da ku albida ta game da sha'anin biɗa, ku yi sannu sannu, ku bi a hankali. Wa fasalu, ku rarrabe bainal qabihati fatankiruha, tsakanin wanda bata da kyawu mummuna kuma sanya ta, sannan kuma wa bainal hasanati bala tankiruha, ku san wanda yake mai kyawu ce kada kuma sanya ta. Ya haccan ƙarshe yake cewa ku sani kashe-kashen biɗa, ku kiyaye shi da kyau da kyau, ku harrace shi, ku san cewa ba dukkanin biɗa ake musanyawa ba, a'a, tana zuwa mustahabbiya sai a baka ladan in kai ta, ko irin maulidi kenan. Haka nan kuma tana zuwa kuma wanda yake ba mustahabbiya ba sai kasance baka ladan in kai ta. Sai ce wacce wani zalika, saboda haka naqaltu lakum, nin naqalto muku fi hadal kitabi, a cikin wannan littafi nin naqalto muku maganar mallamai, kuma nika muku a ɗaki talafa sabanin mallamai daban-daban, wanga ya ce kaza mustahabi ne, wanga ya ce makaruhi ne. Na yi muku wannan ne litajtanibu inkara ma fihi khilafu, don ku nisanci abin da yake musanya abin da yake akwai sabanin malamai a kai. Haka da kai haka da duk abin da aka ce an yi saɓani gare shi, ko da akan haramci na, ko sun ce haramun na, ko sun ce ba haramun na ba, to haka zuwa ka ba mutane musu musu na haramci, kana gita musu, kana ce musu yan biɗa. Yace wa inkaruhu minkum la yajuzu, musun ya ga da kuke gare shi to ku sani bai halatta, haramun nan. Kaga ana abu na sabanin mallamai, wace aka zo ya aka tona abu na sabanin mallamai, ya ɗauki wanda ya gani shi a maslaha gare shi a dare ya aike da shi, ka ce mai yayi haramun ko ya biɗa, to yin mai haka da ke yakan da ke ka musanya mai ka hana shi ne, to kai haramun, wannan haramun ne. Wannan lokaci yayi. To wannan an ƙara kula binci bayan kayan liman shi to ko ya to iko Allah. To shi kenan. To ai kiran sallah, ai kiran sallah ko. To ka Allah ne ya taho. Wannan magana shi wa Dan Fodiyo kenan. Kuma abin da hawala mana tabbacin wa magana haka take, yayi waƙa wadda yayi ta Hausa, wadda yake shi ba da Hausa yayi ta ba, da Fillanci yayi ta, amma sai aka Hausa zuwa Hausa don ka ƙara gane cewa ra'ayin Shehu na maulidi. Da Hillanci yayi ta bayan wancan ta Larabci, sai ya ta Hillanci bayan ya bayani cikin da Hillanci ke da Larabci ke da, in har kila baka gane ba ko kuma ka juya magana ce, to sai ta Hillanci waƙa ya yi maulidi. Ciki kuma sai aka juyar da wannan waƙa zuwa Hausa, kuma an saba da ta, ana sa daga rediyo ko ina mana jinta, ga ta nan ko ina ga memory. Ana cewa zumaina ku tanye ni lotton gulubi, mudibi wata wanda ya kore aibi, ciki ne 12 haihuwar annabi. Kaga ni Shehu ya ce watan gani in ya tsaya in yi dubi, watan gani in ya tsaya in yi dubi, gare an ka sami tafowa ta sa. Watan gane shine watan maulidi. Idan ya tsaya zai tsaya ta dubi, yana farin ciki yana murna da shi saboda gare an ka samu taho manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai abin da ka ƙara ƙarfafa da wannan kuma, Shehu Abdullahi Gwandu wanda yake dan kwani ne, shakiki ne, ko da ba mu karanta wanga bayanin ba dai zan yi wanga bayani kawai saboda yanayin lokaci. Dan kwani ne, shakiki ne, uwa ɗaya uba ɗaya suke, abokin da'awa ce na Shehu Abdullahi na Gwandu, Shehu Abdullahi bin Fodi ta gama Allah bi rahmatihi, ya yi littafi, littafin nan da ya yi Ko da ya shi Shehu Usman na raye, da cikin littafin yana cewa waton wa alam anna shaykhana muhi sunna Usman bin Muhammad bin Ma'ruf bin Fodi, sai ga cewa adalallahu hayatahu, Allah ka tsawaita rayuwa ce fi da'atihi wa zadahu hubban li nabiyhi wa ila sunnatihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wanda kiran da rayuwa ce yawan littafi bai ya mai addu'a Allah ka ƙara mai tsawon rayuwa mai albarka a cikin da'a da kuma ƙarin su Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa cikin littafin, sunan littafin nan Kafful Ikhwani an ta'arudi bil inkari ala ahli al-iman. Haka sunan littafin. Allah samu ne kaso ya dace a same shi, ya muhimmanci ƙwarai ga rayuwa da kuma sanin manufar Shehu abin da ya karanta. To bayan Shehu Usman ya iya sunna ne, sai kasance mutane suka ɗauki iya sunna suna shiga garuruwa suna ɓata manufar Shehu, inda ya kawo abubuwa na saɓani sai su ɗebe daidai buƙatar su, sai ce Shehu ya kaza. Yake cewa sai su ce mun ɗan bid'a, alhali su ɗan bid'a, suna kayarta wani alhali su aka yare suna kayarta mutane. Yace to saboda haka ni gida ka yin ga littafi in sa mai suna Kaful Ikhwan an ta'arudi bil inkari ala ahli imani, a baura mutane masu imani inkari ga abin da babu inkari a kai ne. To ya ce sai ni rubuta wannan littafin dan in faɗi ga manufar Shehu a cikin mahi yawan maganganun da mutane ka ɗauka suna juyawa suna cewa ga manufa ce, amma sun karkace abin da ya kani ba haka ga nufi ba. To ga ainihin abin da ya kani. To cikin wannan littafin nashi da ya kawo matsalar maulidi, to sai ya ce shi maulidi, tunda za mu na a taƙaice a gurguje, ya ce shi maulidi fa abin da Shehu ka nuhi wanda mutane suka aikatawa a ranar 12 ga watan Rabiu Awwal ko kuma cikin watan Rabiu Awwal, ya ce to fa bid'atun mustahasanatu inda ba'd al-ulama. Ya ce abin da Shehu ka nuhi wa abuna mai kyawu inda ba'd ulama'i, wajen wasu malamai, wasu malamai sun ce abuna mai kyawu ana yi ne, fala yunkaru alaihi, kun ba a mutum musu in haka da aikata shi. Ya ce abin da Shehu ka nuhi kenan cikin wannan tayin nashi. Kaga alhamdulillah, kamar yanzu sai mace kawai su ɗauka iya sunna suna yaɗa suna sha suna ɗauko shi. Na ga wanda da yawa wannan cewa da karatu ne har cikin rediyo, sai ya tori inda aka daidai ra'ayi ne sai ya karanta, inda ba ra'ayi ne mallam wala babu tsoron Allah sai ya tsallake. Na ji shi da kunne na, sai ya tsallake wannan wurin, ko kuma ya fassara wadda ba haka Shehu kan yi ba. To tun rayuwar Shehu an kai haka, to sai to da kai ne ya littafin shi kuma ya musu inkari akan wannan abin da suke yi wanda ba daidai ba. Kuma shi ma bayan haka nan kuma kai bayan Allah kenan, Muhammadu Bello shi kuma ɗa ne, shi kuma sai to ya littafin shi kuma yassa mai Kaful Ikhwani an khutuwat shaytani, ala khutuwat shaytani. Shi kuma shi ma raddi da yake shi kuma akan shi ma wasu sun ɗauki littafin ga Kaful Ikhwani na cewa Abdullahi Gwandu, shi ma sun ce ai ga abin da ya kanu alhali shi ma ba haka bai kanu ba, shi ma komai nashi shi ma akwai shi wala samun su kasuwa sai ka yana da kyau a same su. To ciki ne ya tabbatar da maulidi. A kenan ko ƙane ne wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya tun lokacin rayuwa ce ya tabbatar mana Shehu Usmanu tun cikin Ihya Sunna abin da aka fahimta ta shine ana yin maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma ana samun lada. Bayan haka nan Imam al-Hafiz As-Sawidi, Imam As-Suyuti, yanzu babu tsafa da abin da sun kace ya ce akan ana yi. Dan ka san wani cewa babu guda wai cikin babuka na tauhid fiqh ko na addini wanda an ce ga babin abin da ya shafi maulidi, amma akwai na kashi can da za su kyashi na banza, wai kashi bai maulidi can kyashi ne. To mu littafai ga maka maka ga sun ba su da iyaka, aƙalla aƙalla su kai 100 wanda aka kawo maka wanda malamai sun haka kawo. To gashi cikin Alhawi fitawi na shi Imam Suyuti ya ce ana yi, Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ce ana yi cikin littafi ne wanda yayi na fatawa na shi. Haka nan kuma Al-Allama Al-Muhaddis Amr bin Hamr bin Hajar Al-Haytami, Ibn Hajar Al-Haytami shi ma ya ce ana yi. Abu Shamata wanda yake malami Imam Nawawi ne ya ce ana yi, wanda ke malami ne Imam Nawawi, wanda ya arba'una hadisi, wanda ya Daru Salihina, wanda ya yi sharhi na Muslim, to shi ya ce ana yi. Imam Al-Qarra'i wanda ke an san shi, Shamsuddin bin Jazari ya da jazariya ta ne jazariya da sunan tawhid addini, hafiz ne, yana cikin manyan malamai masu qira'a, shi ba cikin littafi ne ya ce ana yi. Duk wanda suna rubuce saboda yanayin lokaci. Sannan akwai kuma wani Imamu Shamsuddin ad-Dimashqi, Nasiruddin ad-Dimashqi, shi ma ya ce ana yi. Kai ga sun da yawa ne saboda yanayin lokaci ba sai mun tsaka su ba, saboda galarin Najeriya ga lokacin sallah na karatuwa. To amma dai akalla mu san da wannan, tabbas maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai ba a hada shi da abubuwa na mankal na haramun ba, to.
Idan mutum ya yi shi da niyyar son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da niyyar sadaka, da niyyar fatan abubuwa na alkhairi, da niyyar girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana samun lada. Wannan kuma kusan ijma'i ɗaya ba samu ne malamai ba, saboda abin da ya sa a ce ijma'i ba saboda bai faru lokacin magabata ba, amma kusan duk mafi magabata aka haka suka ta yi. Wannan a taƙaice ne, da fata Allah ya sa mu gane, ya shirya da mu, ya ba mu ikon bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma son sa don albarkaci ne shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.